To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa da kuma sauran muhimman al'amuran da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasan baki ɗaya. Inda yau a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau, wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, muna tare ne da Sani Ibn Salihu, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sada kusa da shi kuma akwai Abraham Onoji, wanda shi ma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Wanda tare da su ne za mu duba batutuwa da ya shafi abin da siyasar Najeriya da take magana. Inda farko za mu fara da matakin da babbar kotun jihar Sokoto ta ɗauka, wato na dakatar da gwamnan jihar wajen tsige wasu hakimai kimanin guda biyu daga cikin hakimai 15, wanda su ce har dai kam a dakata har sai an gama sauraron shari'ar ko kuma ce karar da su wayannan hakimai suka shigar a gaban wannan kotu. Sannan kuma za mu duba abin da ya shafi basussukan da Najeriya take ci gaba da cewa, wani hatta kai shi kan wato ofishin da ke kula da basussuka na Najeriya ya ce a yanzu kam gwamnatin tarayya za ta sake ciwo wani sabon bashi na kimanin tiriliyan 7 da ɗigo, ya ce kan ta ciwo bashi na kimanin tiriliyan 7.71 a cikin wannan shekara, wanda kuma jimillar basussukan da Najeriya ta ciwo ya kai a yanzu haka dai kam ya kai kimanin tiriliyan 24.40.33. Kuma Najeriya ta karɓi bashi na kimanin naira tiriliyan 97.34 ne a shekara ta 2023. Yanzu kam sakamakon basussukan da aka tsara ciwa daga baya da kuma yanayin yadda ita kanta naira ta ƙara daraja ta ƙara faɗuwa ƙasa, bashin da ake bin Najeriya ya kai kimanin tiriliyan 121 da kuma ɗigo 67, wanda masana da dama suke ta faman nuna ko kuma suke ta faman fashin baki a game da yawan bashin da Najeriya take ko kuma ake binta. Wasu na ganin bashin kam yana nema ya wuce gona da iri, wasu kuma suna cewa har yanzu idan aka kwatanta da irin basukan da ake bin wasu ƙasashe, Najeriya kam bata riga wato ta wuce wato gejin da ake ganin cewa shine zai jefa Najeriya a cikin wata matsala ba. To amma dai koma menene, yau kam za ku ji a tattauna da za mu yi da bakin namu a wannan lokaci. To Sani, bari mu fara da wannan mataki da kotun jihar Sokoto ta ɗauka wurin dakatar da shi gwamna wato Ahmad Aliyu da ƙoƙarin da yake wurin ko kuma ce matakin da ya ɗauka na tsige wasu daga cikin hakimai guda biyu daga cikin hakimai 15. Wannan hakimai kuwa sun haɗa da Buhari Tambuwal da kuma Abubakar Kasim, wanda shi mai shari'a Kabiru Ahmed ya ba da wannan umarni cewa lallai a dakatar da wannan yunkuri. Ya za ka ce a game da wannan hukunci da ita babbar kotun jiha ta riga ta yanke?
To, da farko dai hukuncin bai zama abin mamaki ba, kuma daɗin da wannan mulkin na dimokuraɗiyya da muke ciki a Najeriya a halin yanzu yake kenan, cewa ko da wace madafar iko mutum yake kai, wato ba shi da, duk da cewa da ake mutum yana da wuƙa da nama da kuma kariya, duk da haka akwai abubuwan da in mutum ya zartar a matsayin shi na shugaba za a iya taka masa burki. To wannan daɗin abin kenan. Shi yasa mu a Najeriya ba sai mun yi irin na mutanen Kenya ba a yamutsa guri. Saboda duk da kashin da ake gani dai mu kotunan namu suna iya ƙoƙarinsu su yi kamanta gaskiya. To ya kamata a san cewa kuma maganar nan ba wai ƙarewa ta yi ba. Su hakimai 15 Da gwamnan ya cire su. To biyu a cikinsu su ne suka je kotu. Kuma sai suka nemi kotu ta ɓata wannan hukuncin. To yanzu abin da kotun ta fara yi shine kotun ta ce a komar da abun a inda suke, kowa ya komo inda yake a da. Wato kaman ba su tuɓu ba tukuna. Sai kotun ta gama zartar da hukunci akan shari'ar tukunna kafin a iya cewa magana ta ƙare. Saboda haka a yanzu dai su sun ƙalubalanci matakin da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka a gaban kotu.
wannan
Kuma kotu ta fara sauraron ƙara. Da haka umarnin farko da kotun da ta bayar yanzu ba wai cewa ta yi ta soke hukuncin da gwamnatin jihar Sokoto ta zartar ba ne tukunna. A'a, amma ta ce a dawo inda ake a da. Sai ta saurari ƙarar tukunna. Shine da turanci suke cewa status quo ante. Wato a dawo inda ake a da. Su dawo muƙaminsu kamar suna nan ba a taɓa su ba. Amma wannan ba wai ta soke hukuncin da gwamnatin jihar ta ɗauka ba ne. A'a, yanzu gwamnatin za ta saurare su ne suna kan muƙamin tukunna. Za ta saurari ƙarar da suka shigar. Wannan shine abin da kotun ta yi kawo yanzu.
To Abraham, a naka nazarin da kai, ya kake ganin wannan hukuncin? Wasu sukan kwatanta abin a cewa kamar su gwamnoni suna neman wuce gona da iri. Wato gwamnati za ta ba ta oda amma kuma su bi. Wanda ke ana ganin cewa ba mamaki ta kanta jihar Sokoto ba a sani ba ko za ta yi biyayya da wannan umarni. Duk da cewa wasu na gani ya ɗan sha bamban da na Kano, saboda na Kano kotuna ne guda biyu, akwai ta tarayya akwai ta jiha. Ita kuma wannan ta jihar Sokoto na ganin take da hurumin abin ne, tunda ba kotun jiha ce ba wai ta tarayya ba ta ba da wannan umarni. Saboda haka kai me ka fahimta?
Eh, kaga su dai dama gwamnonin nan mun daɗe muna ba su shawara. Don mu shawara muke ba su. Mu ba za mu ce musu kar su yi ba ko kar su daina. Amma shawara za mu ba su saboda in ba din kamar inda shi malam ya ce ba, kotu ta ba da a tsaya inda aka tsaya ko kuma a koma inda ake. Mu duk wannan ba mu san shi ba. Abin da muke so mu yi shine mu ba ma gwamnoni na arewa shawara. In ma zama suka yi ma suka zauna suka yi wannan tunanin, to su daina. Don mu ba za mu ce musu a'a ko kuma eh ba. Amma su zauna su yi ma kansu karatu, su sani shi basarake mutane ne suka cire shi ko kuma za a ce abu ne wanda ba tun yau aka fara ba. Ba inda za a yi saboda mutum bai taya ka ba ko kuma bai yi ma mutane al'umma magana saboda su zaɓe ka ba. Ba inda mulki ya ce mashi wai basarake ya zauna ya ce a Malam Aminu shi ake so ku zaɓe shi, babu.
Amma a cikin wannan kusan zargin da ake wa su wayannan hakimai, batun cewa ba su zaɓe shi ba ko zai shafi siyasa, babu wannan. Ana zargin su ne da kamar rashin biyayya ta abin da ya shafi aiki da kuma wani abu da mai kamar da cin hanci.
To ya za ka ma ce ma shi, ya za ka ce ma sarki wai ma bai da biyayya? Kai shin wai shin yanzu ma in ana so a duba, wai shi gwamna ne zai ce ma wai basarake wai yana rashin biyayya? Ka duba fa wannan irin abun. Ba za mu kira shi rashin hankali ba, za mu ce rashin kunya. Wai kai gwamna, wai ka duba sarki, wai ka ce wai ya yi rashin biyayya. A yaya? Ko baka gane ba ne? Ni a nawa ko gani nike kaman a ce wai Bahaushe ya ce wai In dambu ya yawa ko bai jin mai ko?
Yayi yawa. Mm.
To shi wannan shiga da saurin da suke yi gwamnonin nan, ina masa shawara, su yi hattara. Saboda kaga wannan tafiyan da suke yi ba zai cimma ɗa da ido ba.
Mm.
Saboda haka wai yanzu wai ni yanzu sai ka ce ma wai sarki wanda ke nan, wanda ya san ma lokacin da ma akwai sarakan da sun san ma lokacin da aka haifa gwamna. Ko ba gane ba ne?
Mm.
Amma ka zo kawai din shekara duka duka in ka yi ma, in ma an taimake ka shekara 8 ka yi. Amma sai ka tashi ka ce wai ka duba wai sarki, wai ka ce wai sarki ya yi rashin, ka duba sarki ka ce wai ai ya yi abin da bai kamata ba. To wai menene? Sun sha me ake ce ma abin nan ne?
Giyar mulki.
Giyan mulki ko burkutun mulki? Burkutun mulki dai.
Mm.
Don burkutu ka san shi burkutu ya fi hawa kai ko? Giyan mulki. To mu wannan burkutun mulki suka sha. Saboda haka su yi hattara.
To ina ganin Sani bin Salihu, bari mu duba wannan matsala dai da kyau. Na daidai ita wannan batun tsire wannan hakimai, bayan ita ne ina ganin ita gwamnatin da daga cewa kamar ta ci bilis, sai ta fara kuma yunƙuri shi kai mai martaba sarkin musulman ma gaba ɗaya. Duk da cewa dai ta mai da martanin cewa ba wai tana ƙoƙarin tsige shi ba ne, amma dai wata kwaskwarima ne ake yi. Kuma bisa ita wannan doka da aka yi ake mata gyara a majalisa ɗin, ta nuna cewa ana so a rage wa shi sarkin musulmi wato iko ne da kuma ƙarfi, ya kasance ƙarfinsa ba kamar da ba. Wanda wasu ke ganin cewa yin hakan kuskure ne. Wanda yake bayan ma su al'umma da yawa da suka dinga tofa albarkacin bakin su, na ga akwai lauyoyi, akwai masu fashin baki da yawa, sannan ma kuma har shi kai mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya gargaɗi. Amma duk da haka da alamun ita kanta gwamnatin jihar Sokoton kamar bata ji wannan gargaɗi ba, fara ma ƙalubalantar wannan gargaɗi ta rinƙa yi. Saboda haka kana ganin yanzu me ya kamata a yi domin a ga cewa ba a rinƙa yi wa su waɗannan sarakunan nan karan tsaye ba da kuma cin fuska?
Wato a gaskiya saboda Allah abun akwai ɗaure kai. Saboda ni shi sa na ji daɗi da a cikin hakiman wasu suka je kotu, da ni zan so a ce duk sauran 13 su haɗu a cikin wannan ƙarar, saboda tuhume-tuhumen da ake musu suna da ƙarfi.
Mm.
Akwai waɗanda aka tuhume su da wannan maganar rashin biyayya, akwai wanda aka tuhume su da almundahana a wajen sai da filaye, akwai zargi dai daban-daban.
Mm.
To amma kai ma ka san an ce wai idan ba a son mutum, idan ya wuce cikin caɓi ma za a ce ya tada ƙura.
Mm.
In rashin ƙauna ne. Ni abin da na fahimta ba wani laifi ba ne illa cewa gwamna Tambuwal ne ya naɗa wa'annan hakiman 15 ɗin nan, kusan ƙarshen mulkinsa ne ya nannaɗa su.
Mm.
Na naɗa
Mm.
To shi ne
Wato abin sai ya koma kamar siyasa kenan.
shi ne koma siyasa.
yanzu ake so a mai da shi kamar siyasa.
Mm.
To ya kamata su 'yan siyasanmu su fa sani cewa a halin da muke ciki a zamanmu na Najeriya a yanzu, ba fa a arewa ba kaɗai ake da sarakuna. Su duba sauran yankunan, su ma suna da nasu sarakunan, kuma ana samun saɓani. Amma yadda su suke yin abunsu akwai tsafta fiye da yadda mu namu yake zama tuburan wulaƙanci. Kaga misali a cikin watan da tsohon gwamnan Kogi zai bar mulki, shi ma ya yi irin wannan, ya tumɓuke wani sarki, ya kuma naɗa wani sarki.
Shi ma ya tafka.
Mm.
To ya kamata su 'yan gidan sarauta Su ne ya kamata su gyara kansu.
Mm.
Misali, a shekara ta 1900 ina jin da ko 64 ne ko da 54, lokacin da a gwamnatin Arewa ta tuɓe Sarkin Kano Sunusi. Ai da aka kawo Ado Bayero ya karɓi sarautar, ƙin karɓa yayi
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. To idan su 'yan gidan sarauta za su iya haɗa kansu, kowa idan ne kwaɗayinsa na shi zama sarki, in ɗan siyasa ya zo irin wannan, duk wanda suka cancanta, tunda ka san ita sarauta akwai tsarin da ake bi a naɗa sarki, in duk wanda suka cancanta suka ce ba su yarda ba a naɗa wani sabon sarki, to duk shegantakar siyasa ko burkutun siyasan da in ma akwai koken ɗin siyasa
Akwai koken kam.
in ita gwamnan ya sha, idan su 'yan gidan sarauta suka haɗa kansu suka ƙi ba da goyon bayan a wulaƙanta wani don su suna da kwaɗayin cewa su maye gurbin shi, to wataƙila gwamnonin ma za su shiga taitayinsu. Yanzu ai su 'yan siyasan suna keta haddinsu ne ta hanyar amfani da su. Kaga abin da 'yan siyasan suke yi.
Wato sun shiga sun raba kawunansu.
Eh, sun raba kawunansu saboda cimma manufa ta wulaƙanta gidajen sarauta.
Su cimma wata manufa ƙila ta siyasa.
To kuma a wata masifa ce ake so a shigo da ita. Yayin da shi mulkin siyasa ina da wa'adi, shekara 8 ne ma gwamna da
Da gwamnoni.
Shekara 4 dai.
Eh, shekara 4n farko mutum ya samu
Yawwa.
Wa'adi biyu ma kenan idan mutum ya samu duk biyun kenan.
damar yin tazarce, eh, sai shine ike wucewa. To shi kuma wannan sarauta, kamar yadda Abraham ya faɗa, wani gwamnan ma da yanzu ike giggiwa, wani sarkin yana sarauta, gidan sarautan ya tunkan shi izo duniya wannan sarautar take, ya kuma zai zama shi shine ɗan ɓacal. Gaskiya akwai buƙatar fa a natsu, a daina keta haddi don kawai wani ra'ayi ko ziga. Misali, ai akwai duk fa zargi ne na cewa a'a, wai wani sarki bai goyi bayan, akwai wani sarki Eh, akwai wani sarki da ya duk inda za mu yi magana saboda Allah, akwai wani sarki da yake naɗa wani gwamna ne?
Wata jam'iyya ko wata siyasa.
Ina.
Akwai wani sarki da ko a zamanin jamhuriya ta ɗaya da aka yi amfani da sarakunan a ce musu duk sarkin da ya bari a gundumarsa aka kada jam'iyya a bakin rawaninsa. An yi wannan zamanin a jamhuriya ta ɗaya. To ko a wannan lokacin ma ai mutanen Kano da wasu yankuna na mutanen Jos ai sun zaɓi NEPU. Sun yi amfani da 'yancinsu, sarakunan ba su iya tirsasa su ba. Ballantana a yanzu da kai ya daɗa wayewa, kuma kai gwamna ko kai ubangidan gwamna, a ce eh, wani sarki bai nuna maka goyon bayan da kai kake fata ko kake nema a wurinsa ba, sai kuma gashi Allah ya baka. To yanzu idan ka zo ka ce kai sai ka tumɓuke sarki ka wulaƙanta shi, kana nuna ka fi Allah wayo kenan ko eh,
Allah ya maka faɗan kuma ka nuna kai kam akwai wani wanda ya so ya kawar da kai.
Eh.
wato kai kana ganin ka fi ƙarfin, ni ban ma san yadda zan fassara abun ba, tunda in ma misali a ce da gaske sarkin bai da ake zargi bai ba da goyon baya ba ne, to sai kuma Allah ya zo ya baka. To yanzu me kai kake nuna wa Allah an kace sai ka yi faɗa da wannan sarkin?
To ina ganin ita wannan fasara dai kamar Abraham kila zai taimake ka da ita. Saboda haka Abraham, wannan mataki da ake ta faman yunkuri wanda yake na ga batun ƙoƙarin tsige shi sarkin musulmi ɗin nan kusan ya fita da hazo a Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma ina ganin ba don komai ba ne saboda muhimmancin girman kujeran da kuma ganin cewa ita wannan kujera ba wai ta jihar Sokoto bace kadai, inda kamar yadda ake ganin wasu masarautun Za a ga iyakacin su jiha, wasu ma a jihar ma za a ga wani ɓangare ne na jiha.
Ɓangaren ƙwarai.
Ita ko wani ana kallanta ne a matsayin kujera ce ta ƙasa ma gaba ɗaya.
Sosai.
Saboda kana ganin yanzu me ya kamata a ce a yi duk waɗanda za su iya tsoma baki akan wani al'amari domin wannan buri ko kuma wannan yunkuri da gwamnatin jihar Sokoto take bai kai ga faruwa ba?
Ai in ka duba wanda ma ya kawo maganan, ai shi shugaban MURIC ko?
Eh, wanda ya fara fasa kwai kenan, Akintola.
Professor Ko Akintola ko? To in ka duba za ka san girman wannan kujera. Ba abu ne da ya kamata a yi wasa da shi ba. Kai amma cire ma addini, kai ƙasan gaba ɗaya ana mutunta wannan. Kaga da shi Sultan, kana ji ko? Da shi misali kan president ko? Kaga mutanen nan? To yau in ka ce za ka yi musu abu sai an yi ma ca. Saboda kaga kamar Sultan gaba ɗaya, kaga dai inda wanda ya fara fasa ƙwan ko? To ina ma abin na ya ci gaba. Ba ƙaramin rigima ba ne. To shi gwamna kai ya tunanin, eh? Sai na ce ba shawara muke ba su ba, amma su yi hankali.
Da abin da zai je ya dawo.
Saboda abin nan in ya dawo, ba ƙaramin rigima ba ne. Zai jawo rigima, zai jawo baƙin kai, hatta ita fatin da wannan gwamnan yake, ta yi baƙin jini.
A jihar kenan ko kuwa?
A jiha ma, a kuma a ƙasa. Saboda me? Ai akwai wanda za su ja mai kunni ko? A matsayin manyan shi na fati. To in ma bai ji ba, to fatin ta ja mai kunni. Din zai ja ma fatin gaba ɗaya baƙin jini. Gani za a yi auto, to dama ku abin da kuke so ku yi, ai ita fati ta kawo shi. Fatin ba za ta yi bashi shawara ba, ba za ta yi kiran ce mashi kai bar wannan abin da kake so kai ba. Din kana gwamna kuma shikenan. Eh? To kaga ya zama, kaga suna neman su zama inda ka san Fir'auna ko? Duk mun ji a duka takardu da muka sani, eh? Mun san inda shi Fir'auna ya yi mulki. Su haka suke so su zama gwamnonin nan. Gani suke kawai suna so su ci karensu ne, eh? Ba babbaka ko? To kuma su sani lokaci na zuwa, ranar ƙin dillanci na zuwa. Shekara 4 ba? Eh? Su gama duka wannan borin da suke. Duk su gama yi, shekara 4 ne fa. Su ta yi. Muna nan muna jiran su. Ba za mu ce masu a'a ba ko kuma kasi ba. Shekara 4 dai ko? To in Allah da ba sa wuce. Ba inda za a yi a ce ka zo ka ga sarkin musulmi ka ce wai kana cire shi. Ka cire shi akan menene? Din ka zo fadan shi, a'a ka zo ka gaishe shi a fadan shi kuma shikenan sai ce ma duka 'yan Sokoto su zaɓe ka akan menene? A ina aka taɓa yin shi? Ko kuma hakimi ka je inda yake hakiminci sai ka ce mashi wai din ka zo gurin nan ya tarbe ka. Kuma ya zo wannan party A ya zo ya tarbe shi. To shikenan kuma in party ya zo sai ce to nan Edo da aka yi wannan abun me ya kawo sanadiyan faɗan Obaseki da shi Oba of Benin? Irin wannan abun kenan yake nuna ya nuna mashi wai ai lokacin da na zo da wanda ke neman gwamna ka ƙi ka yana neman ya ka rigima, suka ce mashi kai malam kai hankali, suka faɗa ma Obaseki kai hankali, ba ka isa ba ne ka canja Oba ba. Suka je har kotu suka ce mashi wallahi in ka haka to fatin ka ko in Allah da ta bar ƙara cin Edo. Kaga mutane kenan wanda kansu ɗaya. To ina kiran 'yan arewa su tashi. Wannan ba faɗan ma Sokoto ba ne, faɗan Najeriya ne.
Ai irin wannan shine ya faru a Oyo.
A'a.
A lokacin da shi Gwamna Ajimobi, Allah ji ƙanshi, ya riga mu gidan gaskiya.
Yawwa.
Ka san ya samu rigima da Olubadan na Ibadan.
Sosai sosai.
Har ma shi ma ya yi irin wannan koran hakimai na Olubadan. To a daidai lokacin shi ya gama taƙin kamawansa tazarce na biyu ya gama. Ai abin da ya kawo wata jam'iyyar ta ƙwace Oyo kenan. Saboda rigimar da gwamna Ajimobi ya yi da Olubadan
Shi wannan basaraken Na Oyo.
Olubadan.
na Ibadan. To don haka mutane suna mutunta sarautunsu. Kar wani ɗan siyasa kar wani ɗan siyasa kawai guguwa saboda wani mai gidansa yana ziga shi, shi kuma ya ga cewa to yanzu shi wuƙa da nama na hannunsa.
Musamman ma kamar ita wannan ta sarkin musulmi.
To yi hattara dai kawai.
Wato za a iya ɓalla inda ko babu ko ba gaba.
Ƙwarai da gaske.
To shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku da kai tsaye da kanan gidan talabijin na P&B. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu ƙarasa sauran batun da ya rage mana, wanda ya shafi wato ɗimbin bashi da ake ganin Najeriya dai ta sa a gaba cewa kawai take yi ba tare da ragewa ba. Za mu so mu ji shin ya wannan bashi yake, sannan wani irin matakai ya kamata a bi domin kada wannan gashin ya kai Najeriya wato inda ba zai mata kyau ba. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo kan za mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci. Da haka kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Sani bin Sale, bari mu je ga batun wannan magana ta fito daga ofishin kula da basussuka na ƙasa, wanda ke magana cewa bashin da gwamnatin Najeriya ta ciyo a cikin wannan zango da muke ciki kawai ya kai kimanin tiriliyan 7.71. Kuma a shekarar da ta gabata ma an ciyo basussuka wanda ke sai da aka haɗa jimillar bashin da aka ciyo hada na shekarar ta gabata, ita wannan gwamnatin ta ciyo bashi ya kai na tiriliyan 24.34 ma kenan da ka zuwanta a cikin shekara guda. Wanda ake cewa magana cewa bashin yanzu da ake bin Najeriya ya tashi daga inda aka san shi a baya daga tiriliyan 97.34 yanzu ya koma tiriliyan 90 a tiriliyan 121 da kuma ɗigo 67. To da yawa dai kowa yana faɗin albarkacin bakinsa a game da yadda basussukan nan kullum sai ƙara girma yake yi baya raguwa, da ko wasu na alakanta abin da faɗo darajar naira. Amma dai koma menene, mu dai mun ga cewa ake an ciwo kaza an ciwo kaza, yanzu ma haka shirin sake ciwowar ake. Da haka kai me zaka ce a game da wannan bashi da ake ciwowa? Ko kana ganin bashin yana da kyau a ci gaba da ciwo shi?
To, shi maganan bashi, Hausawa na cewa bashi hanji ne.
Ƙwarai.
Kowa yana da shi.
Kowa.
Ba wanda ya wuce ci bashi. Kullum damuwa ta ba bashin ba ne. Me aka yi da bashin shi ne abin damuwa.
Ƙwarai da gaske.
Amma in ka duba ƙididdigan da shi ofishin gudanar da basussuka na Najeriya da ake kiran shi Debt Management Office, a yau ɗin nan Alhamis, ƙididdigar da ya fitar ya ce izuwa 31 ga watan Maris na banan nan, ƙididdigan in an haɗa bashi da ake bin gwamnatin Najeriya na cikin gida da na waje da gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya gaba ɗaya, In ka sanya shi a dala, ya tashi akan dala miliyan, no, biliyan 91 da miliyan 460.
Na dala kenan.
Na dala.
Sai dai kuma kila ba maki su 'yan Najeriya batun lissafin na dala zai iya musu wahalar ganewa.
To a naira an sa shi a jimilla naira na gugan naira Tiriliyan.
Na good.
In an ce tiriliyan ɗaya, wato miliyan so miliyan kenan.
Shine ke tiriliyan ɗaya.
Shine tiriliyan.
A biliyan so miliyan ko?
E, biliyan So miliyan ɗaya shine ake ce masa
So miliyan.
Tiriliyan ɗaya.
Tiriliyan. Eh. To a tiriliyan ɗin nan na naira ya tashi akan tiriliyan naira 121 da biliyan 670. Shine da na samu sarari da na buga raskwana. Da za mu zauna a raba 'yan Najeriya A ga
A raba 'yan Najeriya. A ga kowa.
Kowa nawa zai ci?
Miliyan 250 da ake
Ɗan labani na hiyan ban maka shi.
Da sai mu ga da rabawa za a yi a ce kowa a cikin mutum miliyan 200.
Eh to akwai wata ƙididdiga na gani kwanaki, ban sani ba ko daidai ce, da aka ce kowane ɗan Najeriya zai samu kusan bashi na miliyan 250 da wani abu idan za a raba 'yan Najeriya har wanda aka haifa yau. A dai misali in dai ƙididdiga 'yan Najeriya ba su wuce miliyan 250 ɗin ba kenan.
Eh to ni dai ban buga raskwanan ba. To a wannan shine ƙididdiga, kuma kashi 58% na wa'annan basussuka duk suna hannun Bankin Duniya ne da Bankin Lamuni. Bankin Duniya shi ake ce masa World Bank. Bankin Lamuni kuma shine IMF, shine bankin lamuni na ƙasa da ƙasa. To akwai kuma Afrexim Bank da African Development Bank. To sannan akwai Islamic Development Bank. Shi nashi daban ne da yake shi baya sa kuɗin ruwa.
Su ba sa sa kuɗin
Ba sa sa kuɗin ruwa. To sai kuma akwai wani bashi na tsakanin ƙasa da ƙasa wanda a cikin ƙasashen da Jamus da China da Japan da India da Faranshi su ne manyan ƙasashen da suke bin Najeriya bashi. To a babban abin damuwa shine bashin nan idan an ciwo shi don a gina, wato ya kamata in za a ci bashin kar a ci bashin a samar da kayan alatan rayuwa kamar asibiti, kamar makaranta, saboda su ba za su mai da kuɗin da za a biya bashi
Su kila hidima su ci gaba da cin wani bashin.
Sai dai su ƙara shi bashi. In za ka ci bashi, ya kamata ne a ci bashi a yi harkar da za ta iya biyan bashin. Yanzu misali, duk wannan ɗimbin bashin da an ciwo bashi ne a ce za a gyara matatun mai na Kaduna da na Warri da na Fatakwal, a raba Najeriya da sayo mai daga waje, kaga da zai fi wa 'yan Najeriya ma'ana. Amma an ce za a ci bashi a gina hanya, to ƙarshenta biyan bashin zai dawo kan masu amfani da hanyar ne. Shine zaka ga an yi toll gate ana sa haraji.
Ƙwarai.
In kuma misali da ba matatan mai za a gyara ba, to in ba misali aikin da ake so a yi na share teku a dinga shigowa ciki, wanda ta zamanin 'Yar'Adua aka faro aikin ba a gama shi har yanzu ba, kaga wannan aiki ne wanda zai iya samar da kuɗi.
Kuɗin shiga.
In bashi za a ci a gyara tashoshin jiragen ruwa, kaga yanzu kaman ai akwai tashoshin jiragen ruwa a Kalaba, akwai tashoshin jiragen ruwa a Wasu yankunan da suke bakin teku, amma na Afafa shine kaɗai yake aiki. Ka gani, kaga wannan ma shine yake kawo cunkoso, shine yake kawo wasu ƙasashen suke gudun shigo da kayansu ta Najeriya saboda irin
Wato gosulo da za su samu.
Saboda gosulun da ake samu. To wannan shine ba mu da bayanai cewa me da me gwamnati za ta yi, domin ita DMO ba ta faɗi abubuwan da gwamnati za ta yi Da wannan bashin.
da wannan bashin da aka ciyo ba, da wanda aka riga aka ciyo din, tunda tana magana cewa an riga an ciyo su ne a cikin wannan zango da muke ciki.
To shi kuwa a bashin nan, shi Tinubu, shugaba Tinubu, ina jin ya shiga tsaka mai wuya ce. Saboda menene? Ana cewa ba saboda halin da Najeriya take ciki na kasa cimma kwata da OPEC ta bata na yawan gangan ɗanyen man da ya kamata ta fitar ta sayar, wanda shine kashi 90 cikin 100 na kuɗin shigan Najeriya ake samu. Tun da matsalar satan mai da sauran matsalolin da ake fama da su na almundahana a harkar mai a ƙasar nan ta sa Najeriya ba ta iya cimma ganga miliyan 2 da ya kamata ta fitar.
Tana samarwa.
To don haka da tun da shi kansa kasafin kuɗin ana shimfiɗa shi ne a yawan man da za a sayar. To idan ba iya tono yawan man da ma ake buƙata ba, kaga shi kanshi kasafin kuɗin ya samu naƙasu.
To Abraham, kana ganin cewa wannan basussukan da ake ta faman cewa a Najeriya, wanda ke mun ga tun gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, kusa ana ta ma kallon gwamnatin kamar ita tafi kowace gwamnati ciwo bashi. Na bayan masu ciwo, amma dai babu kamar ta. Ita ma kuma wanda ake ganin kila ba makin ta zo ta daddara saboda ganin irin illar da ciwo bashin nan yawa ƙasa, musamman ta fannin tattalin arziki. Amma kuma sai ga ita ma ta fi sahu. Ka a naka nazarin kana ganin me yasa gwamnatin Najeriya ta gwanance wajen ciwo bashi ko ba sa iya biya ne?
Eh, in ka duba shi bashin nan da kake gani, ba Najeriya kawai ne take cin bashi ba. Hatta America, hatta Ingila duk tana karɓan bashi daga World Bank, tana karɓan bashi daga IMF. Amma suna da kamar shi inda malam ya ce ne, ana tafiyar da shi inda ya kamata. Cin bashi kan ba wani abun damuwa ba ne, amma me ake yi da shi shine har yau ba taɓa fita kamar minista na harkan kuɗi ya fita ya ce to yau an karɓi bashi triliyan 1 'yan Najeriya, za mu yi kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga ba sa tafiyar da abin inda ya kamata. Sai sa kaga 'yan Najeriya ke cece kuce. Inda ce yau za su fito su ce to yau mun karɓi biliyan 1 kuma muna so mu fitar da hanyar ruwa saboda shigo da kaya da ake yi, manyan-manyan kaya, ko kuma ana so a yi hanyar jirgi wanda yau in ka ɗauko containers za ka iya kawo su dry port, ko kamar inda Buhari, lokacin gwamnatin Buhari aka yi, aka ce za a yi dry port a Kano, za a yi dry port a Kaduna, wanda misali in an shigo da kayan nan ba lallai ba ne a bar su a Lagos. Kamar an shigo da motoci, wanda suke da sayar da motoci Kaduna, Sokoto za su iya zuwa dry port na misali na Kaduna sai su yi clearing kayansu. Duk wannan yana da kyau. Amma abin da ya sa har yau 'yan Najeriya suke maka kamar Zimbabwe da suka karɓa bashi, yawanci ai har ya mutu shi Mugabe, har ya mutu basussukan da suka karɓa ai an koma ƙaddarorin ƙasan aka je China suka je suna ƙwacewa.
Tunda sun kasa biya.
Sun kasa biya. So saboda haka mu Allah ya wadace mu da abubuwa daban-daban wanda za mu iya biyan wannan basussuka. Ba abun tsoro ba Sai sa muke ci, saboda abun da kawai ke damun mu shine kawai ba mu da gwamnati, ba mu da shugabanni ne masu tsoron Allah, shugabanni wanda suke so su yi ya kamata.
Shi yasa muke ci kenan.
Kamar shi inda malam ya ce, Inda ce yau basussukan nan an karɓo su, an je an kai su aka gyara duka wannan
Matatun mai.
matatun man da muke da shi. Menene? Muna da man, muna da ɗanyen man. Allah ya azurta mu da dukiya a ƙasar nan. Kawai abin da ba mu da shi ne shine kawai shugabanni. Amma in ka ce arziki malam, wallahi muna da arziki. Ba a ma maganar shi, amma kawai shugabanni ne ba mu da shi. Amma inda Allah ya yi mana mun samu shugaba ko kuma shugabanni, wallahi kaga wannan duka ba su saka ko an karɓe su ba wanda zai ji komai. Sukuk nan da aka karɓa ba bankin musulunci ne ta ba da ba? Eh? Ba an yi aiki da su ba? In ka je Keffi za ka je zuwa Benue, ko za ka je Sokoto zuwa, in ka bar Katsina za ka yi Sokoto, duka hanyar duka sukuk suka ba da su. Ko ba gaskiya ba? In an karɓa basussukan me ake da su? Shine 'yan Najeriya har yau ba bayyana masu ba. Inda yau za a ce masu, in ka ce min yau, eh, ka saya biron nan, me yasa ka saya biro? Akwai ana ba shine ake kira accountant ba?
Mm.
Ka faɗa ma mutane ga abin da ya sa muka karɓi bashin nan, ga abin da za mu yi da shi, ga abin da zai maku, ga amfanin da za ku samu da shi. Ba mu da kuɗin nan yanzu, amma in mun karɓi bashin nan ga abin da ai kamar Julius Berger, duka aikin da suke a ƙasar nan, ka taɓa jin an ba ma Julius Berger kuɗi? Ba ma Julius Berger kuɗi.
Suna da ƙarfinsu.
Suna da ƙarfinsu, za su zo su yi aikin sai a ba su ɗanyen mai. Wannan magana ne aka yi da ƙasansu. Za ku zo ku yi aiki kaza, duka aikin da ka gani cikin garin nan da aka yi kwanakin nan ba Julius Berger suka yi ba, amma ba ba su sisi ba.
Mm.
Kawai rubutu aka yi, to kun kuka gama hanya ɗaya, biyu, uku, za a ba ku kaza da kaza. Shi ake yi. Cin bashi kam dole ne, duk wanda ya ce maka yana jin tsoron bashi to bai ma san me ma ke so ya karɓi bashin mai.
To akwai wani ɓangare wanda masu bincike suka nuna na damuwa,
Eh.
Mm.
wanda kuma ya ta'allaka ne da su waɗanda suke jami'an gwamnati wanda suke kan madafun iko.
Mm.
Domin an nuna cewa daga cikin irin basussukan Najeriya takan ci bashi da kuɗin ruwa wanda yake babu tausayi a cikin shi.
Amma laifin da kai na yake kenan.
E, laifin daga su jami'an gwamnati ne.
Ko kuma darajar kuɗinmu na Najeriya.
A'a, ba maganar darajar kuɗin Najeriya ba ne. Maganar ƙa'idojin da aka baka. Ai ka san in ka je ko neman bashi ko abu, kai ne a matsayinka ka je banki kana son bashi, ka ce misali gona za ka buɗe.
Neman bashin.
Ai za a ce maka ga kuɗin ruwan da za a ɗora maka,
Mm.
Mm.
ga kuma shekarun da za ka biya.
Za ka yi ka biya.
To akwai ai a cikin musamman abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, ko ana magana ne da ƙasa ba ɗaiɗaikun mutane ba. Ai ana iya neman ragi duk cinikin duniya.
Mm.
Ana neman ragi. To kamar su a Allah ya jiƙan Malam Aminu Kano.
Mm.
An taɓa zamanin yana ministan lafiya a zamanin Yakubu Gowon. An ce ya je aka shiga wata yarjejeniya ta magunguna da za a siyo ma Najeriya. Shi ba shi ya tambaya ba. Bayan an gama komai ya sa hannu a matsayinsa na minista, sai kamfanin suka taro wasu maƙudan daloli suka ce to ga goro. Malam Aminu Kano da ya karɓi wannan kuɗin, da ya sauka a Najeriya bai zai ce ko ina ba sai Baitulmali.
Mm.
Ya je ya biya kuɗin a cikin baitulmalin gwamnati. Da aka zo taron majalisar zattaswa ta tarayya, sai ya kawo Janar Yakubu Gowon receipt.
Mhm.
Ya ce ga ai kan da kamana ga ma har an ba da wani commission, amma mu ba za mu ci irin wannan kuɗin ba, ga receipt na mun biya a baitulmali.
Mm.
Mhm.
To kaga yanzu wannan a mafarki ma zai yiwu?
Mm.
To irin
Wayannan ministocin mu na yanzu ba za su yi wannan
Ba za su yi.
irin abin da shi Abraham yake cewa shugabannin me yasa, domin bincike ya nuna cewa asalin irin ƙa'idojin da ita Najeriya ko jami'an da suke sanya hannu a madadin Najeriya suke amincewa ba sa yi ma Najeriya adalci, saboda da yawa shine inda matsalar take ke.
ƙoƙarin ba kenan. Adalci. Ƙila akwai wani yawa, ƙila su ma akwai wani abu da aka shirya.
To kuma kar ka manta, to shine maganar ka ta biyu za ta zo. To idan kuma aka sami faɗuwar darajar naira, to duk bashin da Najeriya ta ci zai ƙara ninkuwa. Yawan nairan da za a biya bashin zai ninku fiye da lokacin da aka ci.
Tunda an karɓo kuɗin ne a dala.
An karɓo kuɗin a dala. To idan darajar naira ta faɗi, yanzu ba muna maganan tiriliyan
To kuɗi zai ƙaru. 120 da wani abu.
121 mai da ɗoriya ba.
Eh.
To idan darajar naira ta sake faɗuwa ko a yau, to wannan bashin zai ƙaru a naira.
Haka.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa. To amma da ike shi shugaban ƙasa a yanzu tsarin da muke tafiya ba yi da ikon cin bashi sai majalisar dattijai ta amince.
Allah ya amince.
To su yanzu haƙƙin na majalisar dattijai ne, su ne suke wakiltar mu. Da haka idan shugaban ƙasa ya nemi cin bashi, dole ne su bi kadi. Kar kawai a ce a shugabanmu ne, jam'iyyar mu ɗaya da shi, duk abin da za a zo a yi rufa-rufa a wuce.
A zama 'yan anshin shata.
Dole ne haƙƙin jama'a na wuyansu su bincika, su tantance, su bincike, su tabbatar cewa me za a yi da kuɗin nan kafin a ciwo su.
Kamun ma a ciwo sun.
Yanzu misali, akwai bashi na dala miliyan 800 da shugaba Buhari ya ciwo a hannun Bankin Duniya a watan da zai miƙa mulki, wanda bashin an ciwo shi ne da sunan za a rabawa ko a tallafawa rayuwar iyalai miliyan 15. Kaga wannan ba daidai ba ne.
To Allah ya sauƙa. To jama'a masu kallon mu, ina ganin a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin namu na siyasar Najeriya a yau na wannan lokaci saboda hali irin na lokaci. A madadin shi Sani Ibn Salihu wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Abraham Onaji wanda shi ma ya kasance tare da mu ya ba da tashi kuma gagarumar gudunmawar. Ni Amin Ɗayib na shirya na gabatar nake cewa madadin sauran abokan aiki waɗanda ta tallafa domin ganin da shirin ya zo muku. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.